Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar ga baki ɗaya, da fatar kowa yana lafiya, da kuma waɗanda ke sauraron mu cikin kafafen sada labari, Hausar mu TV, da kuma Malam Kabiru da yake ƙoƙari a kowane lokaci domin mu kawo labarinmu na Nijar saboda a shi yadda shi al'ummarmu na Nijar. Shi ma muna gode mishi sosai, kuma Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya ba mu riƙe aminci. Zan kawo labarin da ya shahi ƙasarmu Nijar. Labarin na farko kuma muna nuna godiyanmu da kuma jinjina ga shugabanninmu na ƙasa da suka dakantar da BBC Hausa. Saboda an gwagwarmaya da yawa su yi magana akan BBC Hausa dangance da ita ta lakanci labari na ƙarya, kuma a kowane lokaci shi na take kawowa, tana azama ƙasarmu shiri, tana kashe mana sojawanmu kuma suna raye. Idan nace tana kashe mana sojawanmu kuma suna raye, a lokacin da an ka kashe an ta'adda, ita lokacin za ta ce sojawanmu ne an ka kashe. Kenan idan muka duba muka gani, BBC Hausa da kuma RFI ya kamata a sa kulawa sosai a kansu, kuma ita BBC Hausa a haramta mata komi na Nijar, ba wai an ɗan lokaci kaɗan za a bata ba. Duk wata kafa ta sada labari wadda za ta wallafa labarin ƙasar Nijar ba tamkar yadda yake ba, ko kuma ba tamkar yadda an ƙasa suka so ba, ko kuma ta wallafa labarin sirri na ƙasa wanda an ƙasa ba sa son ya kasance wata ƙasa ta ji shi na ƙasa ne, to wannan duka a rabu da ita. Saboda yau Nijar mun samu independence, kuma Nijar mu abu ne wanda muke wanda ya shahi gabanmu. A shugabanninmu kun burge ni sosai, kuma dole mu fito mu nuna jin daɗinmu da aka dakantar da wannan BBC Hausa. Saboda ta wallafa labarin da aka yi ga Burkina Faso. Yaƙin da an kai Burkina Faso, ko kuma an ta'addan da an ka ragargaje a Burkina, wanda kowa ya gani. Kenan sai ta ɗauka kawar sojawan Nijar kinmu ne an kai ma wannan. Kenan mu Burkina ƙasa ce ta AES, mu da kanka ba mu buƙatar abin da zai faru da Burkina ko kuma Mali ko wace ƙasa ma. Amma abin da an kai cikin ƙasar Nijar, to ya kamata shine za a wallafa mata a matsayinta ta ƙasa ingantatta. Kenan wannan BBC Hausa an gane cewar Turawa ne take wa aiki. Da lokacin da ake cikin mulkin siyasa, idan an kashe an ta'adda sai a fito a ce sojawan mu kusan 100 nawa sun an ka kashe. Kenan na haka ita har yau tana bisa wannan wuri na da, jahilci na da har yau shi ke cin an BBC Hausa. Kuma zan yi magana akan Tchima Isufu, ko me sunanta ma, wadda ita a kowane lokaci a ƙasar Nijar ce, amma ita ce ke gaba dangance da wallafa labari na ƙarya akan Nijar, dan tana Najeriya. Ku kuma zan dawo gare ku an jarida, ku yi taron ku a Nijar, kuma ku yi taron ku wanda ya kasance kun ce kun ɗauki alƙawali wanda duk wanda ya wallafa wani labari a cikin ƙasar Nijar wanda bai inganta ba, ko kuma wanda bai tabbatar da cewar an yi shi ba, ko za ku ɗauki babban mataki. Kuma na san wannan mataki na da kantar da ita ma akwai sawa hannunku komai an kai, amma ina son ku ƙara tunawa cewar alƙawali abu ne wanda ya kamata a riƙe. Akwai waɗanda ke wallafa labari a Najeriya kuma Nijar ce suke wa aiki, ko kuma in ce gidan rediyon su ne suke wa aiki. Amma ya kamata Tchima Isufu, gidajen da take shiga tana wallafa labari wanda ba na ƙarya ba, wa'annan gidajen da kansu ya kamata a zauna da su, saboda su suka ba ta dama don ta zo ta yi labarin da ba haka yake ba a Nijar. Kenan su ma abin da suke so kenan. Wannan gidaje za mu ce an gudun hijira, waɗanda suka yi gudu su ne ke biyan wa'annan gidaje. Idan ma muka yi bincike, don Tchima Isufu ta zo ta wallafa labarin da bai inganta ba ga Nijar. Idan mun ka zarfafa tunani, wannan ma muna iya cewa haka nan ne. Idan ba haka ba ne, ya za a yi wanda kai a matsayinka na ɗan jarida ka karanci aikinka kuma kana da diplom, ka san labarin gaskiya, kuma kai kana buƙatar gidan rediyonka a ringa sauraro ne a cikin duniya. Kai kuma ka san ɗan jaridan ga duk abin da yake wallafawa ba na gaskiya ba ne, kuma ka ba shi dama ya wallafa shi, kenan tare da sawa hannunka. Kenan nan mu za mu tuhumi gidajen jarida na Najeriya, gaskiya ba su yi mana adalci ba, kuma suke ba Tchima Isufu kawar suna ba ta dama tana wallafa labarin Nijar na ƙarya.
Kenan wannan ma ƙasar mu ta karkata akalarta akan wa'anni irin gidajen rediyo ne da kuma wanda suka karɓi sunan su an jarida wanda suka yi renon a Nijar. Kenan su sa ido sosai. Kuma mun gode sosai da wasu an jarida su ma sun nuna fashin su domin wallafa labarin da ba haka ba ne. Wani kwanaki da suka rage na ƙasashen mu guda uku su da cikin CEDEAO domin su ne ake wa'anga abubuwa duka. Kenan ku dage da addu'a. Kuma na tabbatar da cewar yau ranar Juma'a an yi alkunutu a Nyame. Ubangijin Allah ya karɓi du'a'i, kuma Ubangijin Allah sarki mai sarauta, duk wani abin da ya nufayo ƙasar mu na sharri, Ubangijin Allah sarki mai sarauta ka kora mata shi. Duk wa'ansu babbaƙon Turawa ko in ce babbaƙon Yahudawa wa'anda ke cikin ƙasar mu Nijar, Allah ya bayyana mana su rana tsaka. Da kuma duk wa'anda ke da hannu a shuni bisa a kawo ma ƙasar mu abin da ba ta da. Kenan akwai wanda an ka kama shi ma, wanda ana zargin shi da wa'ansu abubuwa, kula balana a sunan shi ko ma menene, wanda shi da kankan shi akwai labarin da ya kamata a ƙara bincike a same shi da su. Wannan ɓangare na shugabanninmu ne, ba mu cewa komai akan shi. Kenan kowane lokaci an ƙasa kuma muna tunatar da ku duk wani labarin da za ku saurare wanda bai hito daga cikin Télé Sahel ba, ko kuma bai hito daga cikin gidajen rediyo waɗanda suka san mutuncinsu ba, ba dole ba ne za ku yi aiki da shi an ƙasa. Saboda yanzu abu ne wanda ya koma kan yanar gizo. Kenan an ƙasan mu na Nijar kuma waɗanda ke sauraron gidajen rediyo ka duka, duk labarin da kun kashe cikin gidan rediyo wanda ba gidan rediyon ƙasar ku ne ba, to ba tabbas ba ne za ku inganta shi ku, ko kuma ku yi amfani da shi, ko kuma ku fito ku ce ga abin da an kai. Ku saurari shugabanninku, labarin da suka zo da shi to shine labarin da aka son ku jiya, wanda kuma shine naku kuma shine na gaskiya. Idan akwai Télé Sahel, akwai kuma gidajen sada labari na Nijar da dama waɗanda duka sun tabbatar da cewar su ma suna kishin ƙasar Nijar, kenan ba za su kawo abin da zai tozarta Nijar ba har su wallafa shi. Kenan na haka muna kiran ku. Kuma har yau akwai sanarwar da muka ɗauke ta jirgin Misrata, ko ma ce jirgin Libi, wanda wa'ansu an uwa an Nijar wa'anda suka so su yi reunion a Misrata, kuma Allah bai ba su damar yin hakan ba. Akwai wasu an uwansu ina ga da wata matsala ta faru da su, wa'anda suka so su tahi nan Travel sai suka fasa domin sun shiga waccan matsala, kenan su ga yaya an kai. To Ubangijin Allah ya hidda su. Wanda suka so su tafi shine akwai wanda shine wakilin tahiya Alhaji Ihya, akwai kuma Muhammadu Adam, akwai kuma Alhaji Alka, akwai kuma wa'ansu waɗanda suna tare da su, su ma jagorori ne na harkar kishin ƙasa. To kenan wannan sanarwa sun ce ya kamata a sanar da 'yan Nijar abin da ya hana su tahiya. Kenan matsalar da ta hana su tahiya zuwa Misrata su kaddamar da wannan reunion shine matsalar da na ga muku yanzu. Kenan saƙonsu ne suka ce dan Allah dan Annabi, al'umma waɗanda suka gayyata ko kuma wanda suka fito suka nuna su ma za su zo har sun kaji an fasa, ana ba su hankuri. Reunion za a yi. Kuma idan aka tashi yin reunion, insha Allah za a sanar da lokacin da za a yi reunion da kuma inda za a yi shi da kuma har yau amfanin reunion ɗin. Saboda duk haɗuwa tana da amfani. Kenan muna yi musu addu'a, Ubangijin Allah ya sa abin da suka san su yi, idan alkhairi ne ga ƙasarmu, Ubangijin Allah ya tabbatar da shi. In kuma sharrin ne, Allah ka sai ya ce akan alkhairi hatta kai ƙasarmu ta yi alfahari da jirgin da zai tashi da nan Libi har ya saukan Nyame. Tunda duk wani ɗan ƙasan da yake kishin ƙasar shi yana so ya inganta ta ko kuma yana so ya kawo ƙoƙari ko da bisa sana'a shi ce da taimaka ma ƙasa. Kenan Ubangijin Allah sarki mai sarauta, su Muhammadu da ke fatattaka akan hakan, Allah ya ba su iko. Allah kuma ya sa duk wani abin da zai hana musu wannan aiki yin alkhairi, Allah ya kauda shi. Kuma an ƙasa sai ku zo ku ba su haɗin kai. Domin idan muka kalli wani abu, yau duka ƙasar ga tamu ta Nijar, abubuwa ne wanda muke ringa yi na ƙasar Nijar ga yanzu. Alhamdulillah da Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda ya kamata mu bi turba irin tasu. Kenan su kiran da za mu yi gare su ma, duk abin da za su yi ma ɗan ƙasar su, su tuna da kyau akwai Ubangiji. Duk wata hanyar da za su fiddo, su tuna da kyau hanyar da ba ta da zalunci, kuma hanyar da su da kankansu suna iya tabbatar da cewar za su adalci daga ciki. Su yi tsarinsu na musulunci, saboda duk abin da kowa gani nan kwaikwayon musulunci na ake. Kenan a yi tsari irin na musulunci, idan za a hau jirgi a haura shi akan tsari, mu farfaɗo da wasu abubuwan da ƙasar mu ta rasa. Yau duk wata ƙasa idan ɗan ƙasa zai tashi bai jin kawo wani shakku-shakkun zai yi ƙasar shi, in zai hita kuma haka. Amma ɗan Nijar kullum yana cikin wannan wahala. Shi in zai hita ƙasar shi, idan shi talaka ne, hankalin shi a tashe yake.
Alhalin jin daɗi ne ke hita daga cikin ƙasa, ka hita daga cikin ƙasar ka salin alim ka dawo salin alim. Kenan ka tabbatar da cewar kai an inganta ka. Kenan wannan wuri ma za mu dawo ga ofishoshinmu duka wanda an ka aza cikin ƙasashen waje. Dan Allah, dan Annabi, dan ya Rasulullahi, kuma ku kana ku ƙoƙari. Idan aka ce ku kana ƙoƙari, babu wani ofishin jakadanci wanda an ka hidda. Duk wanda an ka kai ga wannan matsayi ya tabbatar zai yi domin Allah, domin manzo Allah. Dan shi aikin shi ne, ya koma nan, shi ne yake ci, nan yake sha. Kuma duk inda kaka ce kana sha, ya kamata ka gina wannan hayya da halal da kuma taimaka ma al'umma, domin hayyar ka ce kai za ka mutu wataƙila a kanta. Kenan abin da ka mutu kana yi fa shine za a tare ka da shi gobe kiyoma. Malamai sun gayi duk abin da ka yi sakamako ne dama. Yanzu za mu ja ra'ayinku bisa wani abu. Malamai suka ce akwai lokacin da abin da ka girba, abin da ka shuka shi za ka girba. Kuma haka nan ne, babu wanda ya taɓa girma, babu wanda ya taɓa shirke masara ya zo ya ce shi zai ga hatsi a wurin. Masara ce zai gani, ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, ita ce dai masara. Kenan duk hanyoyin da za mu ɗauka an ƙasanmu, don Allah mu dangance su, mu danganta su da addinin Musulunci, kuma mu danganta su da cewar mu za mu yi domin Allah, domin manzon Allah, kuma za mu yi don ƙasanmu. Idan mun ka ga reni zai shigo domin a rena ƙasanmu, to mu daƙile wannan hayya. Kenan yau an wace bisa aiki guda, kowa yana yin shi, to lokacin da za a haɗu duka labari guda za a kawo. Alhamdulillah, ina yi ma kowa godiya, kuma duk wanda ya saurari wannan labari na akwai kuskure daga cikin labari na, dan Allah dan Annabi ya fidda kuskuren, sai ya yi aiki da abin da shi ya tabbatar da cewar gaskiya ne, ya yi amfani da shi. Kuma duk wasu abubuwan da ke tabbata cikin ƙasarmu, Allah ya ƙara tabbatar da su. Kuma muna yi ma malamanmu godiya, muna jinjina wa malamai na Musulunci waɗanda sun ka tashi haika suna yi ma Nijar addu'o'i a duk inda kuke malamanmu. Ubangijin Allah ya riƙa muku, kuma Allah ya ba ku akan mizani. Allah ya sa wanga abu da muka fiddo na ma hana a yi a sa mana sarƙa, Ubangijin Allah sarki mai sarauta, mu taru a cikin aljanna firdausi duka an ƙasar Nijar da an ƙasashen da suka yi ma Allah bauta. Kuma Ubangijin Allah sarki mai sarauta, ita Filistin, Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya ba su zaman lahiya. Allah kuma ya sa waɗanda suka riga su su yi shahada, saboda ƙasa ce ta musulmi kuma Yahudawa sun matsa mata. Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya zama da ƙasashen mu lafiya duka na musulmi. Allah ya karɓi addu'o'in musulmi waɗanda an na ƙware bisa adalci. Allah kai ka san mutanen da ke mana Nijar zagon ƙasa. Allah kai ka san su. Allah kai ka san abin da za ka yi da su. Ya Ubangijin Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirya mana da su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ka san abin da za ka yi da su, saboda kai ka halicce su kuma kai ka ba su wannan damar. Allah ka ba su ikon su cutar da ƙasarmu ko kuma wata ƙasa wadda take son ta kawo alheri wanda ya danganci da Musulunci.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.